اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lura da cewa lokaci ya kusa yi mana halin nasa, dan yadda ake a rubuce ma an ce ƙarfe 5. To yanzu a gurguje kun ga abin da za mu yi: tafasirul fuqaha, daga nan kuma sai at-tafasirul mu'asira, daga nan kuma sai a wancan abin nan unwani na ƙarshe, zahirul khawdi fi ayatin lahi bighairi ilm. To abin da za mu ce a taƙaice, tafasirul fuqaha shine ake cewa tafsir ayatul ahkam. Galibi yanzu nan na farko ya kawo mana ahkamul Qur'an na Abubakar Ahmad ibn Ali Ar-Razi Al-Jassas, wanda yake shi ba Hanafi ne. A dunkule za mu ga cewa tafsirin nan nasa, ko mu ce a dunkule tafasirul fuqaha, ba duka ayoyin Qur'ani suke fassarawa ba. Kawai sukan zaɓi ayoyi da suke da ta'alluki da hukunce-hukunce, amma duk wata aya wadda kawai wata kissa ce a cikin wani bayani ne, ba su fai ba. Al-Imam Jassas lokaci-lokaci yakan tsallaka zuwa ga wasu ayoyi, amma ba dole ba. Sai dai wato sifa da tafi fice a cikin tafsirinsa shine me? Shine rinjayar da mazhabinsa na Hanafiya. Zai kawo aqwal, muna ganewa, zai kawo aqwal na malaman fiqihu. To amma dai duk yadda zai rinjayar da mazhabar Hanafiya, wannan shine ba abin da la budda minhu. To bayansa da Ilkiya al-Harrasi ya zo, gashi nan shi ma abin al-Imam Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Ali at-Tabari al-Mulaqab bi Ilkiya al-Harrasi, shi kuma ya rasu 504. To shi ba Shafi'i ne. Kun san a cikin mazahib ɗin nan guda huɗu, inda zaka fi ganin takun saƙa shine tsakanin Hanafiya da Shafi'iyya. Babu wani abu mai tsanani tsakanin Malikiya da Hanafiya, babu wannan. Tsakanin Hanabila da Shafi'a da wahala ka samu tsama, amma tsama mai tsanani tsakanin Shafi'awa da Hanafawa, saboda su Hanafawa suna ganin Shafi'awa jikokinsu ne, tunda Shafi'i almajirin Maliku ne, Maliku almajirin Abu Hanifa ne. To sisa zaga akwai takun saƙa mai tsanani tsakaninsu. To shi Ilkiya Alharrasi, in kanta Ahkamul Qur'an ɗinsa, zaka ga mafi yawa maganganun Jassas zai kawo ya martani mai ƙarfi, sai ya taimaki Shafi'iyya. To amma dai alhamdulillah kowanne littafi ne mai fa'ida, amma shi na Imamul Jassas gaskiya fi fa'ida. Ba Hanafi za ga duk matsalar da zai kawo saɓanin malamai, zai rinjayar da mazhabi na Hanafiya, zai kawo ma hadisi ya fassara. To a taƙaice abin da ke so in ce, Ahkamul Qur'an na malamai ba tafsirin Qur'ani ba ne bi akmalihi, kawai masail fiqhiyya shine suke rinja su rakkaza akai. Wani ma kwata kwata duk abin da ba aya wadda take ɗauke da ahkamul fiqhiyya ba ma bai ambatanta ga baki ɗaya. Imam al-Qurtubi shine za mu ga cewa ba Malike ne, kuma ya ambaci littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. To shi Imam al-Qurtubi duk aya ya fassara gaba ɗaya, da wacce take ta ahkam da wadda ba ta ahkam ba. Illa da in ya zo ta ahkam din, to shine zai bassada ya yalwata. Kamar yadda nace, usulubin da ya ɗauko wajen Ibn Arabi shine in ya fassara aya zai ce to ta haka min masail, ko ya ce masail 20 ko masail kaza, ta ɗaya mas'ala kaza, ta biyu, har sai ya kai ƙarshe. Zaka ga shi kansa Abubakar ibn Arabi, zaka ga yana hujumi akan Shafi'iyya. Ba sosai ba ne ba hujumin Maliki akan Shafi'iyya, amma da zaka hujumin Ibn Arabi sosai akan Shafi'awa a cikin tafsirinsa. Ba na mantawa da ya zo zalika adana Allah ta'ulu, Imam Shafi'i sai ya fassara Allah takthura iyalukum. To wanda kuma kaga ba shine rajin fassara ba. Yawwa, to a nan tunda wato zai zama ba ku yi tsallake iyaka ko kai zalunci ba, to sai ya zo yana maganan Cewa an ce Imam Shafi shine afsa man da bidad ayyana fasaha kaza, duk dai maganu masu kaushi da sauransu. To akwai wani amma ba su da yawa. Shi ma dai duk za ga intisari ne akan mazhabarsa ta Malikiya. A taƙaice aka tafsir ahkam ko na abin nan, me ake cewa ahkamul Qur'an, zai taimake ka a wajen tsamo masail na fiqhu a ayar da zaka yi tafsiri. Wannan muhimmi ne jiddan jiddan ƙwarai da gaske. Yawwa, to daga nan sai ya zo tafasir su kuma wanda suke ainihin mu'asira. Ga sunan, ya fara da Mahasin Ta'wil Jamaluddin Qasimi, wanda mun ce mujalladi 7 ne tafsirinsa. Gaskiya tafsiri ne mai kyau. Bawan Allah, Allah ya masa rasuwa bai yi shekaru da yawa a duniya ba, ko ga rasu 1332. Dududu 'yan shekarun da ya yi a duniya ba su da yawa. Kuma kamar yadda mai malam ne nake ji ishara cewa ana zargin taliqin da malam yake ne, ya ambato magana Imamul Gumari, ya ce anna tafsir al-Qasimi naqisun fi mawadi'a bi sababi talaqubi man qama ala tab'ati al-ula minhu. Wato wani yayi wasa da littafin, ya hazzafe wa'ansu maganganu, wai yana ganin cewa la tatanasab ma'a maqamihi. Wannan gaskiya cin amana ne, tunda ka zo ka zabtare maganganun malami kana ganin wai magana ba ta dace da matsayinsa ba, ai shi ya san abin da ya rubuta. To a taƙaice littafi ne mai fa'ida ƙwarai da gaske masu ta'wil. Shi ma zai kawo maka aya fassara da ra'ayin magabata da mahadisai, kuma lokaci ya rinja da wata magana da yake ganin ita ce sabita misali. To sannan tafsir Manar shi ma gashi nan na Rashidu Rida, wanda asali tafsirin malaminsa ne, wato a Muhammad Abdu, wanda yake duka Misrawa ne. Kamar yadda ya faɗa, asali yana fassara aya ana yaɗawa a mujalla ta Manar a wannan lokaci. To sai ake ta tattara tafsirin nasa kaɗan kaɗan har ya zama tafsiri. Bai kammala shi ba, ya tsaya faɗin Allah subhanahu wataala tawaffani muslimu halqini bi salihin. Ana Allah subhanahu wataala ya ɗauki ransa. To saboda haka sai shi almajirinsa ya kammala ainihin tafsirin nasa. To saboda haka tafsiri, duk da cewa a tafsirin ilimi yana da yawa a cikin tafsirin ilimi, shine a yi ƙoƙari a ce wai a zaƙulo ko kuma a yi rabɗin aya da wani abu na ilimin zamani, wata kimiyya, wata handasa ko wani abu, za ga akwai masu irin wannan ƙoƙarin. To tafsirin sai ya ƙunshi irin waɗannan abubuwa. To ga kuma At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, wanda shi shekara ɗaya ya rasu da Imamu Shanqiti in kun duba, kowane ya rasu 1393. Ibn Ashur gaskiya da wahala ka samu tafsirin zamani mai ƙarfin kalmomi irinsa. Larabcinsa mai ƙarfi ne, mai tsauri ne, amma akwai fawaid masu yawan gaske. Yana hallale abubuwa malam talili ba na wasa ba. Sai dai kuma shi gaskiya za ka ga da yawa yana tawili, domin Tunisi ne, mun san ƙasar Tunis galibi Asha'ira ne, za ka samu tawili a wajen ayatul sifat, amma tafsiri ne mai matuƙar amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. Yawa Raddul Azhan kuma gashi nan shine na shida, tafsirin mu ne na gida, ba sai na ce muku kaza kaza ba. To wannan dai a taƙaice su ne. To ga abin da nake so mu yi, shafi na 100, zahiratul khawdi fi ayati llahi bighairi ilm. Wannan maudu'i yana da kyau bayan Allah, ko da mun bar nan a tsanake mu karanta wannan abubuwa mu fahimce su. Zan ɗan karanta kaɗan kamar yadda muka abin nan kuma ne karanta. Yace harrama Allah ta'ala fi kitabihi al-karim al-khawd fi ayati llahi wal qawli alayhi bila ilm, wa amara bil iradi an al-kha'idina hatta yantahu min fi'lihim ash-shani' wa sammahum adh-dhalimin, faqala: wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin. Kaga Allah yana cewa idan kaga wanda suke kutsawa a cikin sha'anin ayoyinmu, to ka bijira daga barin su sai sun shiga wata magana wadda ba wannan ba. Kuma in shedan ma ya mantar da kai, to daga ran da ka tuna kanka ci gaba da zama da mutane wanda suke ainihin azzalumai. To kenan alkhawdu fi ayatin Allah yana daga cikin abubuwa masu munin gaske. To malam sai ce wa qad fasha bi hadhihi albilad fi hadhihi alawina alakhira, ya yaɗu sosai a cikin wannan gari namu, a wannan ƙasa tamu, kuma a wannan lokaci na ƙarshe. A haka ne tasaddi kathirin min addu'a, wato yadda da yawa daga cikin du'ar suka mai da hankali, wa gairi du'at, da ma wanda ba du'at ba, Li tafsiri kitabillahi bainal amma, tsakanin gama garin mutane. Za ga da wanda yake malami na sosai da wanda ba malami ba, in Ramadan ya zo tafsiri, tafsiri, tafsiri shine abin da yake faruwa. La siyama fi shahr Ramadan al-mubarak duna adana shu'urin bil haraj aw at-takhawuf, ba wanda yake jin wato wani wato haraj, wani damuwa ko kuma wani tsoro. Zaga gaba gadi ake aukawa a wajen tafsirin. Wa aktharuhum ghairu mutaahhilin lidhalik, mafiya kun ba su cancanci wannan fagen ba. Yace bal minhum man la yastati'u an yuqima jumlatan arabiyyatan sahiha, akwai wanda zaka samu ya maka jumla ta Larabci, shi da kansa wallahi ba zai iya ba. Bal wani zaka samu cewa in dai rubutu ba wasali ba zai karanta a wajensa ba kwata-kwata. In ko zai karanta, to barnar da zai tana da matuƙar yawa, amma kuma malamin tafsiri ne, ko an ji ko an so. To shine daga cikin abubuwan da yake faruwa. Yace wa huwa ariyun tamaman, ya zama ya tsiraita ga baki ɗaya an sairil ulumi shar'iyya, duk wani ilimi na shari'a ba za ka ce ya sifanta da shi ba, ba za ka kira shi faqihi ba, ba za ka kira shi lugawi ba, duk wani ilimi inda za a ana neman yan wannan fannin ba za ka gan shi ba. To amma ya araya ya fata fuskar tafsiri. To shine sai yake cewa ma'a zalika tajiduhu yakhudu fi tafsiri kitabillahi ta'ala, ka gani, duna adna ta'anibin lidamir, ba tare da yana dan ma zargin kansa cewa kai anya kwana dace ba, wannan tunanin. A wasu yadari li azmati kalamin rabbi jalla wa ala, ko kuma ya dinga halarto girman zancen Allah, bai kamata a yi masa shiga sharba shanu ba. To sai ce awamilu fushuwi hadhihi zahira. To yanzu ga dalilai wanda suka kawo yaduwar irin wannan abubuwa da suke faruwa. Sai ce hunaka awamil wa asbabun addat ila fushuwi hadhihi zahira wa tafaqumiha. Akwai dalilai wanda suka bayu zuwa ga yaduwar wannan da kuma yanda suka burinƙasa suka kambama. Min zalik, daga ciki, da'aful wazi addini, raunin wani mai tsawatawa na addini, lada kafir min khaidin, a wajen da yawa daga cikin masu kutsawar. Walau annahum khafu Allah ta'ala, da sun ji tsoron Allah, wattaqauhu, suka bi shi taqwa, la alimu, da sun san anna kalam Allah, cewa zancen Allah, huwa al-aula bit tabdili wa ta'zim, shi fi cancanta a kamba mashi, a girma shi, wal ajdar bit tanzih min al abath wal la'ib wal khawd fihi bila ilm, shi fi cancanta a yi tsantseni daga ace a yi wasa ko wani wargi ko a kutsa cikinsa ba tare da ainihin ilimi ba. Lakinnahum lam yash'uru bi dhalik, kwata kwata ko a jika ba su ji ba, limauti dama'irihim, saboda yadda zukatan sun riga sun mutu, wa tasallutu shaytani alaihim, farahu yal'abuna bi kitabillah, suka tafi suna ta wasa da littafin Allah. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Wannan shine na farko, alwazi'uddini, shine mutum ya zama wato daga cikin ni'ima da Allah ya wa dan adam. Idan mutum mai addini ne, to akwai wani alwazi'uddini a cikin zuciyarsa, da yayin kura zai yi kaza, zuciyarsa za ta ce masa a'a, kaza bai kamata ba, ba sai wani ya ce masa kakkai ba. To wannan shine alwazi'uddini, wani mai jan kunne, mai gargaɗi ainihin ta fuskar addini. To dan adam yakan rasa wannan, mutum da yake jahili idan samu alwazi'uddini. Ɗaya kenan. Na biyu, raf'ul ilmi wa kathratul jahl, ɗauke ilimi da yawan jahilci. Fa inna zalika mimma akhbara bihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa nassa alaihi min jumlati ashrat as-sa'a. Kun manzo Allah ya faɗo daga cikin ashrat as-sa'a. Wala shakka anna min atharihi as-salbiyya kama jaa fil hadithi an yattakhidha an-nas ru'usan juhalan fayatakallamuna fil ilmi fayadhilluna wa yudhillun. Falamma khalat as-sahatu anil ulama'i al-arifin, yayin da ya zama fage na ilimi ya wofinta daga malamai masana, allazina bayyana linnas, wanda suke bayyana gaskiya ga mutane, wa yakshifuna sawatil mutala'ibina bi kitabillah, wanda suke kuranye tsiraici masu wasa da littafin Allah. To nushan lil umma wa tahdhira minhu, domin sai nasiha kuma sai jan kunne. To yayin da aka rasa wannan, wajada ulaikal muta'alimuna jawwan, wancan masu ƙarya sani sai suka samu wani kyakkyawan yanayi linashri abatilihim, na yaɗa barnace barnacensu, wa taswiqi bida'atihim almuzayyafa, da kuma wato ainihin tallar wannan hajoji nasu wanda suke yan jabu, min gairi nakirin, ba tare da wani musu ko inkarin abu da suke ba. Wannan kenan. Abu na uku, hubbu zuhur wa shuhura, san fice da kuma a san mutum. Yace wa qadiman qil, kuma dama masu kalmar magana sun ce hubbu zuhur ya qasimu zuhur, san fice shi ke karya gadon baya. Muddin mutum yana so sai an san shi, to shikenan zai karya gadon bayan kansa shi da kansa, Allah ya kiyaye. Sai ce wa hadha hamala kathira minhum ala irtiqai hadha al-murtaqa sa'ab, wannan shi ya kai da yawan hawan wannan matattakala mai wahala hawa. Falam yardaw li anfusihim bil wuqufi inda hududihim, ba wanda ya tsaya matsayinsa a cikin su, hatta sawada lahum anfusuhum, har ya zama ransu ta ra'aita masu an yatazaharu bima laysa indahum, su dinga nuna kansu da abin da ba su da shi. Wa habu an yuhmadu bima lam yaf'alu, suka so a dinga gode musu da abin da ba su aikata ba. Litanhaniya lahumur ru'us ijlalan, domin kawunan mutane su dinga sunkuya musu, ana Allah gafarta mala, akarmaka Allah ya shehi, saboda a riƙa yin wannan. Ka gani, wa ta'alul aswatu amamahum takbiran, a dinga kabarbari, sautuka su dinga abin nan, ana cewa Allah, ana kabbara. Faktaru ridan nas bi sakhatillah, Allah kiyaye. Falam yatawarra ahadun minhum an yatakallama fi ma qad tawaqqafa fihi fuhul ulama. Zaka ga cewa ba wanda ya waninsu bai yi tsantseni ba akan ya zama ya dakata daga kutsawa abin da bijiman malamai ba su kutsa ba. Walam yakhaf an yakhuda fi kitabillahi bighairi ilmin, wato bai ji tsoron ya kutsa a cikin littafin Allah ba tare da ilimi ba. Wannan ina ga zulman ne ko? Shi dai akwai haka dai in aka ce zulman ne, wato ni da abin da nake ga ko ya zama zannan anna fi lahu hadha, wannan abin da ya kamata zannan, yawwa, zannan anna fi lahu hadha yajlubu lahu shuhrata bainan nas, domin tsammanin wannan aikin nasa zai jawo masa fice a tsakanin mutane. Wallahu ta'ala yaqul: tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Sai ce wa idza tamakkana da'u shuhra, Allah kiyaye, idan cutar san ɗaukaka tai kaka gida, minan nafsi, a cikin rai, aka adaha ako aka adaha afqadaha sidqa ma Allah, sai ta rasan ma wannan zuciya gaskiya tattare da Allah subhanahu wataala, ba za a yi ma Allah gaskiya ba. Kama qala Ibrahim ibn Adham rahimahullahu, ya ce ma sadaqa Allah abdun ahabba shuhra, wallahi bai yi ma Allah gaskiya ba duk wanda ya so fice a san shi, wallahi bai yi ma Allah gaskiya ba. Allah kiyaye mu. Sai ce wa man lahiqatu hadhihi al-afa, to duk wanda wannan musiba ta same shi, ma ikhlasihi, amma kuma tare da ikhlasinsa, wa huwa la yash'uru biha, bai san da wannan ba, tabassar bi tadhkir, to zai dawo akan hayyaci sai da gargade shi. Akwai wanda bai san wannan matsalar ba, bai san cewa shi mutum ne mukhlisi, amma bai san cewa neman shuhura musiba ba ce. To wannan idan yi wa'azi zaka ga cewa ya tuna. Wa aqala anil aibi ba'da tabir, sai ya kame daga wancan aibu bayan jan kunne da aka yi masa. Ya gula hafizu zahabi rahimahullah, Imamu Zahabi Allah ji kansa, ya ce alamatul mukhlis, alama mai yi dan Allah, allazi qad yuhibbu shuhratan, tayyiwu zai so ya fice, wala shu'ur biha, amma kuma bai tantance ba, bai yi aune ba, annahu idza utiba fi zalika, to shi mai alama mai dan Allah idan aka zarge shi akan wannan, la ya harad, ba zai yi fushi ba, wala yubarri'u nafsahu, kun ba zai zo yana wanke kansa ba, bal ya atarifu, a zai yi furuci, wa yaqul, sai ce rahimallahu man ahda ilayya uyubi, Allah ya ji kan wanda ya man kyautan aibubbuka na ya faɗa min su. Shi yasa wallahi kullun nukan faɗa, duk wanda zai ce na kuskure wuri kaza, na fi son sa. In mutum ya ce ma kai daidai, ba abin da ya kara. To amma in mutum ya ce maka an kuskure can, to ya taimake ka, domin za ka gyara, kuma ka ga kai ma sai ka maka ci gaba. Sai ya ce wala yakun mu'jaban bi nafsihi, ba zai zama wanda yake tinkaho da kansa ba, la yash'uru bi uyubiha, baya gane abubukan kansa, bal la yash'uru annahu la yash'ur, zai zama bai ma san bai sani ba. Fa inna hadha da'un muzmin Wannan cuta ce mai wahalar magani. To dalili na huɗu, at-takassubu bil ilmi za'if, neman abubuwan rayuwa ta hanyar wannan ɗan jabin karatun. Wadhalika lamma ra'a ba'd man la yattaqillah, yayin da wasu wanda ba sa jin tsoron Allah suka ga anna iqamata majalisin fi tafsir, wato mutum ya kafa majalisin tafsiri fi shahr judi, a cikin wata wanda yake na tagomashi, shine watan Ramadan, masdarun muhimmin li jami'il amwal, wato wani source ne na tara abubuwa. Yanzu akwai wuraren da zaka ga irin tagomashin da ake wa masu tafsiri, abin ya wuce abin nan. Shekaran jiya muke hira da ɗaya daga cikin uwa, ba sai na ambata shi ba. Aka tura, kun san Izala da tura maluma, to sai aka tura wani malami wata jiha, ba sai na ambaci jihar ba, tana daga cikin jihohin na arewa. To da ya je, sai malaman garin suka yi kutu-kutu, suka haɗa kai, suka ce to sun yi dai tafsirin maza amma ban tafsirin mata. To shi wanda aka tura ɗin daga cikin aminanmu ne, mutum ne mai hankali, sai ce to me matsala? Suka yi shiru, sai wani ce malam, gaskiyar lamari ba inda ake samun fa'ida irin tafsirin mata. Matan nan tabarru'at suke tara. Sai ce to ku sha kurumin ku, ba na son ko kwandala. Suka ce to je kai tafsirin ka. To kaga kenan daga cikin manufar wasu ana samun abin duniya. Yanzu yanda ake godo, Allah ka yafe mana. Malam ce malam muna buƙatar addu'a, sai a zo sai a aje mashi kabaki. Sa'a sa'ayan hafifan ilaktihamil aqabat, to zaka mutun yayi tafiya ta gaggawa ya zama ya auka a cikin wannan rintsi. Wajadda ba'dhum fit tanquli bainal bilad, kai wasu ma sun yi iya ƙoƙarin su a wajen ciratuwa daga gari kaza zuwa, akwai wanda zai fara tafsiri gari kaza ya karasa gari kaza. Ka gani? Saboda me? Saboda abubuwa da ake samu. Amalan bil kathiri yawm al hasad, domin a samu abubuwa da yawa ranar girbi. Faradiya an yabi adinahu wa taqawahu bi aradin min ad-dunya qalil. Kaga abin da ya gamsu kenan yayi, Allah kiyaye. To sai abin dalili na shida, zannu kathirin min al-kha'idun fi tafsir kitabillahi biduni ilmin annahum yakfihim. Kuma zatan da yawa daga cikin masu kutsawa a cikin fasar littafin Allah ba da ilimi ba, zatan su annahum yakfihim, kawai ya ishe su an yattali'u ala ba'dhi tarjumati ma'anil Qur'an al-Karim ila al-lughat al-mahalliyya. Wani kawai gani yake idan ya samu tafsirin Malam Abubakar Gumi na Hausa, ya samu kasa-kasan Malam Jafar, to kawai ya zama malamin tafsiri. Kawai ya je ya karanta tafsirin Hausa ya saurari Malam Jafar, to shi ma sai ya zo sai ya harɗe kawai. Wa yaqifu ala tarjamati al-ayati allati yulquna tafsiraha ala an-nas, kuma ya zamo sun sami tarjaman ayoyin da za su isar zuwa ga mutane. Thumma yakhrujuna alaihim, sai su fito li yashrahu tilka al-ayat, ya kunu ya fito sharhin ayoyi, ya fito tafsiri. Wa yulquna alaiha min indi anfusihim, su isar wa mutane maganganu daga molan kaɗinsu. Wa yarawna annahum bi hadha al-fi'li yusna sun'a wa yasibuna annahum mutadun. Allah kiyaye. Wala raiba anna hadha ghalatun kabirun, wannan kuskure ne babba, wa mazlaqun khatir, kuma mazamar kafa ce mai hatsari. Fa inna tilka tarjamat la takfi li ikhraj mufassir li kitabillahi, ba yadda za a yi tarjama ta yaye wani malami wanda zai fasar littafin Allah, ba zai yiwu ba. Li umuri, saboda al'amurra, minha anna kathiran min tilka tarjamat, da yawa daga cikin tarjamomi, inna ma yafi mu'zamiha tarjamatun harfiyya, tarjama ce ta harafi da harafi, a fassara ma kalma da kalma. La takadu tujalli ma'anil ayat, ba za ta iya kurinye maka ma'anan ayoyi ba kama yan baki, kamar yadda ya kamata. Bal ahyanan tashubuha akhta'un fadiha, wani lokaci ma sai ka samu kurakurai da yawa sun cakudu da wannan, wanda suke masu munin gaske. La yantabihu laha illa man utiya hazzan fil ilmi, ba wanda zai gane wannan sai wanda ya zama an bashi wani rabo na ilimi. Sannan anna shurut al-mufassir wa adwatihi laysat mahsuratan fi fahmi al-alfaz al-qur'aniyya fas. Sharuɗa da kuma wato sinadarai na tafsirin Qur'ani bata takaitu akan sanin lafuzzan Alqur'ani kadai ba, kamar yadda mun faɗa mun maimaita, in zaka yi tafsiri duk ilimi ana buƙatar sa.
Ka zamo faqihi, ka zama masanin qira'at, ka zamo kaza, duk wannan ba wai kawai ka san mujarradin kalmomi ba, bal yushtaratu fihi tafahhumu muradillahi ta'ala min tilka al-alfaz, ka san me muradin Allah daga wannan lafuzza. Wala yumkinu al-kashfu an muradihi illa min khilal as-sunnati an-nabawiyya as-sahiha, kuma wannan ba zai yi ba sai ta wannan hanyar. Wa aqawil salaf wal a'immatul mufassirin kama sabaqa at-tansis ala dhalika fi jumlati shurut. Wa amma at-tarjamatu al-mawjudatu fal-gharad minha naql nusus al-Qur'an al-Karim min lughatihi al-arabiyya ila lughatin ukhra liyatasanna liman la yutqinu al-lugha al-arabiyya, domin ya yiwu ga wanda ba zai iya inganta abin nan harshen Larabci ba, an ya tafahama, ya zamo ya fahimta, walau sha'an yasiran, ko da dan abu ne mai sauƙi, min hadal kitabil aziz. Wannan shine manufar tarjama. In baka iya samu gaba ɗaya bai zama ka dan kalaci wani abu. Dakta, a ci mana gaba. Ana hunaka farqan kabiran bayna tarjumat.
هناك فرقا كبيرا بين الترجمة.
Wannan aya take nufi. Yawwa.
سابعا فساد السياسيين.
To.
والسياسة قد أصبحت في يومنا هذا رمزا للكذب والرياء وإثارا للفساد والانحلال.
Yawwa.
حتى صارت كلمة السياسة كأنها مرادفة.
Alhilal shine wato ainihin lalacewar ɗabi'a. Saboda haka kawai ta zamo wani mayafi ne na barna da kuma lalacewar ɗabi'a.
كأنها مرادفة لهذه المعاني ولغيرها من سوءات الحياة. فلما رأى الساسة أن الدين عامل قوي للتحكم بالمشاعر العامة وجرهم وجرهم إلى حزب سياسي معين أو شخصية معينة ركبوا هذه
Wajarrihim. Mauda. Mauda shine salo. Eh, sai suka ɗauki wannan salon. Eh, mauda shine salo. Wato yayin da suka fahimci addini yana tasiri a wajen tara mutane, ko a ja su ga jam'iyya kaza ko zaidun minan nas daga cikin siyasiyun, to haka shikenan sai suka fake da harkokin addini. Har yanzu abin da yake faruwa kenan. Zaka ga in dai kayi fice, to duk wani dan takara sai ya kwankwasa maka ƙofa. In dai kayi fice ana ga sha'abiyya tare da kai sosai, to sai an kwankwasa maka ƙofa. Ka gani?
وحاولوا إظهار أنفسهم بصفة المناصرين للدين العاملين في نشره. وكان شهر رمضان سوقا رائجا لإظهار هذا الكذب في صورة السلم والسياسة الخبيثة في لباس الدين الطاهر.
Eh ka
وانطلق كل واحد منهم يختار من أولئك
Masu ƙarya shehunta su ne mutamashihin.
من كان يستعمل في ادعاء
Fi du'a ilahu.
للوصول إلى كرسي الفساد ومنصة الرشوة.
Eh, manassa shine kamar dan teburin wannan, manassa shine kamar irin dan teburi wannan.
بل أحيانا يكون المتمشي من المشعوذين الضالين.
Eh, wato irin ya tsubbu.
ويشتري له ساعات البث في الإذاعة أو أكثر لنشر الفوضى والعقائد المنحرفة باسم التفسير. فيبوء بإثمه وإثم من ضل بسببه.
Kun ga an yi wannan a baya, tashoshi za a sai ma dan duba, ba kama suna, kun riga kun sani. Yanzu akwai wanda sun kama tashoshi, kaji an kama, an sai an sama masa fili a Jigawa tun a wancan lokaci, fili a Kano, fili a ina, kuma kawai dan duba ne saboda ya dinga yaɗa wannan sumum din.
Domin da ce sabiya nan kuma an za ce rabiya ko an koma kan wata magana.
Eh, an koma, ina mu gani?
Koma can.
Eh, sabi'a din ne, wato ai dalilin zahira wacce mummunan zahirar. Eh, wannan abubuwan da ya kawo ƙarƙashin wannan da yake cewa daga cikin menene me yake cewa? Eh, yawa cewa tarjamat ba za su biya buƙata ba saboda dalilai. To su ne sai kawo anna kafiran, anna shurut al-mufassir, sai kuma anna hunaka farqan kabiran. To bayan da ya gama wannan dalilan da za su sa tarjama za ta wadatar ba, to kuma sai ya ci gaba da bayanin zahira din, shine abu na bakwai.
ضعف المستوى العلمي لدى أكثر الناس وغياب المعايير الصحيحة لديه لتقييم الناس.
Yawwa, kaga an rasa ma'aunai na ƙwarai, wato mizanin da zaka iya auna ka san waye malami. Eh, an rasa wannan ma'ayir din.
فتوهموا أن كل إنسان عليم
Alimul lisan, kaza akwai malamin harshe, wato duk, yawwa.
أخاذ بمشاعر الناس.
Yawwa, wanda magana tana kama hankulan mutane.
تكلم جهوري الصوت. إذا خطب أنه من أولي الإلم والأبصار فالتفوا حوله ورفعوه إلى مصاف العلماء. فاغتر بذلك وجاهر بالأقوال العفنة.
Eh, masu wari.
أيوة. ولم يتورع عن اللعب بكتاب الله.
Yanzu akwai ɗaya daga cikin 'yan ta'addan addinin jihar nan wanda mabiyinsa gaɗe-gaɗe ke ta aisu wallahi ko mala'iku ba sa shakku in dai magana ce ta ilimi a wajen wani. Shi kuma ya hau ya ta kwakyararsa har abu ya kai shi ga inda ya kai shi. Allah kiyaye. Ba ma wai manyan, an tsallake maganar malamai, mala'iku in za a buga ta fuskar ilimi ba a shayinsa. Kai, Allah shirya.
من آثارها السيئة.
To ga irin kuma mummunan sakamakon da wannan abu zai haifar. Gashi nan.
وقد تولد من هذه الظاهرة آثار.
Atharun.
آثار مريعة.
Haka ya kamata. Muri'a shine masu ban tsoro.
تنذر بخراب سوق العلم وتهدد مستقبل الإسلام في البلاد بالفساد والبدع. ومن آثارها السيئة: أولا، نشر الكذب والقول على الله بلا علم، وهو محرم شرعا بنص القرآن. قال تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وجعل الله تعالى القول عليه بلا علم من اتباع خطوات الشيطان.
Khutuwat shi.
قال تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To ai bai kawo mawdu'in shahid din ba, inna ma amrukum bi su'il fasha, a can shahid din yake, ayar da ta biyo.
كما قال، كما نهى عنه بقوله: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Ta iya yiwa su masu bugu ne suka zan ba su kawo ba, dan ba zai kawo ba, zai yaushe ma da ya kawo wannan ayar bai kawo mai bi mata ba. Kawai ƙarshe masu bugu ne za su ga tunda aka kawo ta farko shikenan, amma shahid din a cikin mai biyo yake.
ثانيا، إسقاط هيبة القرآن الكريم من النفوس.
Ƙwarai da gaske, za ga to ashe Qur'anin ba kawai kara zube ne, kowa ma zai iya.
فإذا كان كلام الله تعالى هو الفن الذي لا يخضع عند هؤلاء أي قانون ولا يتبع
Wala yatba'u.
ولا يتبع أي ضابط أي ضابط أو قاعدة، فإن ذلك
Ayya. Yujarri'u nasa.
يجرئ الناس على القول في بيان مراد الله بدون علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Duk wani ilimi zaka samu cewa ya khudau ala qa'idati kaza. Duk wani ilimi to akwai ka'idodin da yake tafiya akai. To amma a ce tafsirin Qur'ani ba wata ka'ida, kawai shikenan kara zube. Kaga wannan zai sa mutane su yi tsaurin ido a wajen wato ainihin kutsawa a cikin bayanin manufar Allah ba tare da ilimi ba.
ثالثا، مد المخالفة وامتداد
Ruwaqiha.
رواجها وانتشارها في الاعتقاد والأقوال والأعمال. فإن الأهواء إذا كانت في متناول كل ناقد
Mutanawali.
ومتناول كل ناقد آلت بالأمة إلى أسرها بأغلال ما أنزل الله بها من سلطان.
To wannan kaga shine don to ai ana samun ittifaki ne idan an tafi akan manufa ɗaya ta ilimi, amma kaga dole saɓani ya ta faɗaɗuwa. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ya zama cewa abin nan rassan duk sun buɗu ta ko'ina. Ka gani, ya zama itikadi munana suna ta yaɗuwa. Ka gani?
رابعا، فشو الشبهة ومداخلتها بالاعتقاد الحق وتلقب بالقلوب كتلعب الأفعال بالأسماء، وبالتالي تحريف العقيدة الحقة الحق عن مكانها بعد ثباتها، ويضعف الاعتقاد السليم ويضعف سلطانه.
Alhaqa. Wancan da ya ce katala ubil af'ali bil asma, misali ai kaga shi kaman fi'ili yana wasa da suna, kawai ya maida shi marfu'i wani lokaci, ya maida shi mansubi wani lokaci, wani lokaci ya maida shi majruri. Eh, to haka za a dinga wasa da hankulan mutane, ana ta maula da su. Eh.
سادسا، هجران كثير من هؤلاء الخائفين تعلم
Ta'alluma hadha al-ilm.
هذا العلم بأصوله والإعراض عن مجالسة العلماء العارفين بقواعده، لاعتقادهم أن الخوض فيه أمر سهل لا يتطلب عناء التعنت.
Bai buƙata wata wahala ta neman ilimi, kawai kwa zai.
ولا يحتاج إلى مشقة البحث. وهذا الظن مع وضوح فساده مخالف لهدى علماء سلف هذه الأمة الذين عانوا بالبحث عن معاني القرآن الكريم عناية فائقة النظير. ويصور ذلك ما يلي. عن أبي بن حنين أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يحدث أنه قال: مكثت سنة أريد أن أسأل عمر بن الخطاب عن آية فما أستطيع أن أسأله هيبة له.
Eh, bin Hunain. Ka duba da Allah.
خرج حاجا فخرجت معه. فلما رجعت وكنا ببعض الطريق عدل إلى الأرائك.
Al-arak, bishiya arak.
قال: فوقفت له حتى فرغ، وقلت: يا أمير المؤمنين، من اللتان تظاهرتا على النبي صلى الله عليه وسلم من أزواجه؟ فقال: تلك حفصة وعائشة.
To ka duba shekara ɗaya yana ta wato yana so ya ga wata dama, ya ga kafa da zai tambaye shi. Shekara guda yana ta bibiya. To sai da ya ga wata sun dawo aikin hajji sun keɓantu, sai na Umar ya ɗan ratse haka kamar biyan buƙata wajen wancan itacen na abin da ya tsaya jira shi. To kaga tunda ya masa yar hidima, sai ga dama ta abin nan. Ma'ana yanzu ka duba, saboda sanin muhimmancin ilimi ba zai masa kutse ba sai yadda aka ɗauki tsawon wannan lokacin. A gani? A yau kai Allah ga abin da za a bugu yana bugu maka zai ce malam credit ina bai da wa, in yi kare ka kira ne, fatawa kuma zai yi. Allah shirya. Eh, wannan ai ba za ka yi lissafa. Ai ni da yawa akwai wanda in yi bani haushi dama da ya kira ce ita ba sai ce to kamar in ta girma kai kawai sai kashe wayata. Eh, to ai fi sabilillah wannan wasu nukan ce masa dan Allah idan ka zo maula kuɗi zaka zo ka gume kuɗi ka ce da Allah malam ina da wata yar buƙata ka bani wani dan kuɗi, ba za ka ce mutum haka ba. Wai yar tambaya ma'ana ba ta da muhimmanci shi a wajensa. Kai Allah shirya. To.
وعن الشعبي قال: رحل مسروق في آية إلى البصرة.
To kaji tafiya ye Masruq ibn Ajda ya tafiya akan saboda aya ɗaya zuwa Basra.
فسأل عن الذي يفسرها. وأخبر أنه بالشام.
To kaji.
فقدم الكوفة. تجهز ثم خرج إلى الشام حتى سأل عنها.
Aya ɗaya. Dan Allah ka duba wani ijtihadi. Haba malam.
وأخرج أيضا
Abin da ya an ce masa ga wanda zai fassara masa sai ya fassara. Ai su ba ko daga magarin abu suke karɓa ba. Ina. To.
وأخرج أيضا عن عبد الله بن بريدة عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أني أعلم إذا سافرت 40 ليلة أعربت آية من كتاب الله لفعلت. وكان الإعراب البيان والتفسير.
Eh, ka gani inda zai tafi kwana 40 ya samo cikakken bayanin aya to zai iya wannan tafiyar. Aya ɗaya. To da yayi wannan tafiyar.
وقال عكرمة في قوله عز وجل: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله. الآية. طلبت اسم هذا الرجل الذي خرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله 14 سنة حتى وجدته.
Dan Allah ka duba yanzu in bai san wannan sunan ba bai zai rage shi. To amma ya ga yana so A ce shekara 14 yana ta bibiya sai da ya san wane ne. Wannan kaga sanin muhimmancin ilimi ne. Yanzu daga cikin abin da fa zai faru yanzu, wani ɗalibinka ne ko kuma ɗalibin karatunka ne, baka ma san yana zuwa ba, sai ka ɓata masa rai, baka san ka ɓata masa ba. To yankan ƙaunar da zai maka, ya daina zuwa karatunka. Ya gama yin ba yankan ƙauna, ya daina zuwa karatunka. Kai ba baka san ma ya zo ba. Eh, asiri ke rufa ba da yake zuwa, amma da ya buɗe asiri ya daina zuwa. Yanzu kalli kalli magabata. Yanzu Allah jikan akwai Hamadul Ansari a Madina, yanzu akwai ɗansa Abdul Bari. Hamadul Ansari mun riske shi, dattijo mai yawan shekaru, hannun kura ya zo ya samu makaɓuɓa duk Afirka nan ba inda bai buga ba. In ka shiga gidansa za ga salsalarsa daga nan har akan Sa'ad bin Ubada, na daga cikin abin nan ɗinsa. Wato dattijo neman iliminsa ya kai akwai lokacin da Jabara ya sai littafinsa, littafin da ya wallafa ya sayo, sai da ya duba gashi shi wallafa shi. To idan ka je wurinsa neman karatu, karmakala na zo ba lokacin karatu, sai kat kore ka ce ba kawai tab ka ina sake ganin ka ima tatas. To idan ka sake dawowa ce kai ba na ce kai sake ganin ka ba. To in yi wannan ɗaya biyu uku ya hantare ka, kana ce sai ce to ya san kai ɗalibin ilimi ne na gaskiya, dama so yake gwada da gaske kake ƙoƙari kake. To ala kulli halin, za ka ga wasu sai sun gwada kan sun ce kai ɗalibi na ƙwarai ne ko ba ɗalibi na ƙwarai ba. Akwai malamin da zai sa maka lokacin da ya san ba za a same shi ba, sai baka lokaci to da ka zo lokaci kaza, ka zo a ce baya nan, ka sake zuwa baya nan, aji da yawa. To ƙarshe kuma kullum zai bar sako in ya zo a kar makalla na zo kila dai ka ɗan fita kaza kaza ya to ka dawo, sai ya wajiga ka, sannan sai baka lokacin da gaske kuma. Wannan duk ana so a ga ta da gaske ko da wasa kake yi, a gani.
وهذه النصوص وأمثالها دليل على اهتمام السلف بطلب علم التفسير وتعلمه من ذويه مهما كلفهم ذلك من صعوبة وعناء.
Ka gani duk wahalar da za su sha ko abin nan.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية: من فسر القرآن أو الحديث فتأوله على غير تفسير المعروف عن الصحابة والتابعين فهو مفتر على الله.
Subhanallah.
وملحد في آيات الله، محرف للكلم عن مواضعه، وهذا فتح لباب الزندقة والإلحاد.
Wai.
وهو معلوم البطلان بالاضطرار من دين الإسلام.
Kaga abu da aka ce malum bi tsirar, yanzu akwai wanda yake buƙata ce masa in gari ya waye rana za ta fito, wannan malum ne bi tsirar.
سابعا، تعميق الفرقة
Eh, haka ne, furka furka.
الأمة الإسلامية وتمزيق وحدتها بإحداث أقوال فاسدة ونشر الفوضى باسم العلم، مما يؤدي إلى وجود مقالات بدعية جديدة تضاف إلى رصيد ما تعاني منه الأمة من المقالات المنحرفة.
What? Eh, wato a ƙara wannan a cikin akawun ɗinsu, dama ga wata fitina kuma a ƙaro musu wata dai, Allah kiyaye.
وسائل محاربة هذه الظاهرة.
To ga wasa'il da malai yake ba da shawara. To yanzu wannan matsaloli wani hanyoyi kuma za a iya kasu? To shine gashi zai kawo mana.
تكمن وسائل محاربة هذه الظاهرة وإزالتها أو التقليل منها بما يلي: إقامة الدورات والملتقيات والندوات العلمية التي تتناول
Tatanawal, wato kuskure ne, tatanawalul hadith.
تتناول الحديث.
Ya wata lamun din ne haɗe da alif.
عن التفسير وأصوله والمؤلفات فيه وخطورته وأدواته المفسر.
Wato kun ga gane garbi aka ce khutura, wato girman sha'ani. Wani zai ɗauka wai hatsarin, a'a, shi da ma kalma ce ta Hausa, amma khutura girman sha'anin abu.
يقوم بتنفيذها علماء أو طلاب علم متخصصون في هذا المجال عارفون بخفاياه وغوامضه. يدعى كافة الدعاء العاملين وتبث عبر وسائل الأعلام.
Eh, yud'a li huduriha. Ilam.
Ilam ya kamata. Eh.
المرئية والمسموعة.
Yawa, a yada kafofin watsa labaru da wani gani da na ji duka. Yawa, kamar dai irin wannan daurar.
يعلم من لا يعلم.
Ghamid, wato abu wanda yake kamar kace boyayye, rufaffe.
ليعلم من لا يعلم أن هذا العلم ليس سهلا
murtaka, ba saukin hawa gare shi ba.
حيث يدخله من يشاء كما يشاء. مزيد الاهتمام والعناية بفن التفسير ومتعلقاته، وذلك بتأسيس حلقات علمية في هذا الفن الجليل كي يتخرج جيل من الدارسين عارف بكتاب الله تعالى.
Kun ga bambancin wancan na farko, su daurat da multaqayat da nadawat abu ne wanda za a yi na wuni ɗaya ko wuni biyu. Shi kuma wannan na biyu abin da za a yi na samun halakat, wannan kuma kamar idadu du'at ne, wato za a taskace a kawwame ɗalibai ƙila wata 2, wata 3 ko satuttuka ana yi masu wannan. To wannan shine na biyu.
Shine ya ce كي يتخرج جيل من الدارسين عارف بكتاب الله تعالى ومراجع الرب سبحانه وتعالى، حتى يقوموا بحاجة الأمة إلى تفهيمها كتاب ربها جل وعلا، ويسدوا الطريق أمام الخائفين، ولا يكتفي العلماء بدروس التفسير العامة، إذ إن سبيل ذلك التوعية العامة.
Wannan kawai shine galibi yanzu shi wannan tau'iya ne, tunda kullum wayan maka da kai za a yanzu yau za a ce kawai dan kana za tafsiri kana sauraro ka zama malamin tafsiri, kaga kawai dai za a wayan maka da kai ne. Eh, amma ba wai kan mutum ya zama malamin tafsiri ba. Amma irin wannan a samar da wato me za ka iya cewa abin nan, a zaunar da ɗalibai a yi musu wannan kamar yadda ya faɗa halakatul ilmiya ɗin wannan, to shine zai iya harajar da abin nan. To.
Yace إذ إن سبيل ذلك توعية العامة أكثر من تحقيق مسائل التفسير ودقائقه التي لا يعقلها إلا الناجحون من طلبة العلم الشرعي. ثالثا نشر الوعي بين الناس وتحذيرهم من السماع إلى كل متحدث باسم العلم.
To dole a wayar da kawunan mutane akan wannan. Eh, a wayar musu da kai, a gargaɗe su daga wato sauraron duk wani wanda zai ba dinga magana kan ilimi. Amma nawa ne kuma za su fahimci wannan din?
إحياء لمنهج المتقدمين. لا تأخذ العلم إلا عما تعرف.
Eh, wa nabdhi ahadith al majahil.
أحاديث المجاهيل الذين لم يشهد لهم بالعلم والمعرفة.
Lam yushhad.
لم يشهد لهم بالعلم والمعرفة.
Ayi watsi da maganganun su.
ولا سيما في أيام شهر رمضان المبارك. توعية السياسيين والمسؤولين وأصحاب الحدود وتذكيرهم بالله تعالى وإعلامهم بخطورة الإعانة على نشر الفساد والكذب بين الناس.
Gaskiya ne, a nuna musu hatsarin wannan.
وأن من فعل هذا باء بإثمه وإثم من عمل به إلى يوم القيامة، وتوجيههم إلى تسخير قدراتهم المادية والسياسية في خدمة برامج دينية أخرى تنفع المسلمين. ويكتب ويكتب لهم الأجر.
Wa yuktabu, wa yuktabu.
شراء ساعات البث لبعض الدعاة البارزين في مجال تفسير القرآن الكريم.
Eh, du'a.
وتخير
Eh, wa takhayyuri.
أوقات البث المناسبة.
Wanda mutane za su iya saurara sosai, ba wai yanzu sai ka ji wai an sai fili wai ƙarfe 4 asuba. To ƙarfe 4 asuba zai saurara tafsiri a wannan? Eh, wallahi akwai wanda ƙarfe 4 ake sa. To ƙarfe 2 to.
Ana ta aikin 'yan siyasa ne. Sai kawai su yake a ce an sa sunansa ya ɗauka.
Ya da tafsiri kaza. Allah kyauta. To dakta.
ليعلم الناس الفرق بين بلد الحق والجادة الباطل، بين نور العلم وبين ظلمات الجهل، لأن فضيلة الشيء تعرف بضده، كما في الكلام السائر: الضد يظهر حسنه.
الضد.
الضد. وبضدها تتميز الأشياء. هذا ما يسر الله جمعه في هذا الوقت، والمقام يقتضي البسط، ولعل في هذا القدر ما ينفع الله به المسلمين، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Alhamdulillah.
دكتور بروفيسور محمد الثاني عمر موسى، مدينة كانو.
To alhamdulillah. Eh? Hasken gaskiya. Hasken gaskiya. To alhamdulillah 'yan uwa, alhamdulillah. 'Yan uwa, mun zo ƙarshen wannan zama ba don mun yi komai da komai ba. To amma alhamdulillah, kamar yadda na ce, Riyadu Sunna jazahumullahu khairan, su ne suka ba da wannan shawara. Allah ya sani bana da wannan tunanin gabatar da wannan daura. Suka ba da wannan shawara kuma ni ma na amsa na karɓa, kuma har Allah ya kaddara muka yi abin da muka yi. Na faɗa muku wannan zama ne na ƙara wa juna ilimi, shi yasa na ce wane karanta, wane karanta, ni ma in karanta. Wani abu ne wanda alhamdulillahi da yawa sun san shi, dai kawai faɗakar da juna ne. Abin da nake so na faɗa mana, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da gabatar da irin waɗannan daurorin daga lokaci zuwa lokaci. Insha Allahu ta'ala muna so mu yi na abin da ya shafi aƙida da wasu abubuwa da suka shafi abubuwa na zamani insha Allah. Gaskiya daga baya na ga kusurin mu na cewa ba mu taɓa yin daurat irin waɗannan ba. To bi haulillahi za mu ɗan duba wasu littattafai da muke ga za su amfane mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi insha Allah ta'ala, mu ga cewa muna ɗan haɗuwa muna ƙara wa juna ilimi, da fatan Allah ya albarka ga abin da muka yi. Daga ƙarshe ni dai shawara ta, idan mun zo harkokin tafsirin nan na azumi, kamar yadda aka ba mu shawara a cikin wannan littafi, mu yi idadin tafsirai, aƙalla a ce tafsiri bakwai zuwa sama, za ka yi itila'in su kafin ka je ka tsaya da harkar tafsiri, kuma duk mun kawo misalan su a baya. Wannan zai taimake ka ka ƙaru da abubuwa, ka ƙarar da wasu. Wato shi daga cikin fa'idar wannan, ka tambayi duk wani wanda zai tahdiri, abin da za ka yi tahdiri abu 10, ƙila bakwai kai za ka ƙaru da su. Ala khasati nafsika, uku ne za ka isa wa mutane. Akwai abubuwan da ba sai ka isa wa mutane ba, amma kai ka amfana da su. In ba don albarkacin wannan tafsirin ba, ba za ka je kai wannan tahdirin ba. To na farko mu iya ƙoƙari dangane da abin da ya shafi tahdirin nan. Kamar yadda na faɗa kuma muka ambata a farko, littattafai suna da wahala. Akwai ɗan link zan tura shi a group wanda zai ɗan taimake mu da wasu tafsirai wanda aƙalla ko da kana zaune a cikin wayarka za ka ɗan bibiye su kuma za su amfane ka. Aƙalla akwai irin su Ibn Kathir, Tafsirul Tabari, Mahasin Ta'wil, Adwa'ul Bayan, Qurtubi, duk dai makamanta wannan akwai su a ciki. Wannan zai taimaki mutumin da bai da ikon sayan littafi ko aro. Duk da cewa na faɗa mana, in ka bibiya za ga akwai sakaf na waɗansu abubuwa, ba dukkan abin da yake cikin littafi bugagge yake cikin wannan abin ba. Gaskiya ina jarraba wannan, amma dai wannan ɗin ya fi babu, zai taimaka maka a wajen abin da za ka isar na sako. Abu na uku, shawara ta, don Allah mu yi kaffa kaffa duk abin da shafi harkar siyasa, kada mu dinga kutsa mata a cikin harkar tafsiran mu. Siyasan nan, kamar yadda manzo ke cewa da'uha fa innaha muntina, harkar siyasan nan ta zubar da kimar malamai, ta zubar da darajar malamai. Na taɓa faɗa muku akwai wani ɗan siyasa fitacce ya mai takarar gwamna, sai yake tambayar wani amini na alarama, duk da ya kusan san shi ba sai na faɗe shi ba. Sai yake ce masa, wane malaminku Dr. Sani Umar, wani ne ya ba shi shawara ya nesa da harkokin 'yan siyasa ko tunanin kansa ne? Sai ce, me yasa kai min wannan tambayar? Sai ce, yauwa, abin da ke so in ce, idan ra'ayinsa ne to ya tsaya akan wannan ra'ayin, in ma wani ya ba shi shawara to ya riƙe wannan shawara. Yace wallahi ɗan siyasa in ban da ɓata maka matsayi da kima matsayi ka na malami, babu abin da zai yi ma. Yace in ga ɗan siyasa ya baka wani appointment, to ba dan maslaha ka ban, dan tashi maslahar ne ya baka wani appointment din. Za ku iya gaskata ne, akwai fitattun malamai da sun yi fice, sun karɓu a wajen mutane kafin dumu-dumunsu a cikin harkar siyasa. Ba a tuhume su sun yi wani sata ko almundahana ko wani abu ba, amma yadda talakawa suka tsani siyasar ƙasar saboda rashin gaskiya da zalunci, to yasa sun tsani malaman da suka yi dumu-dumu ma a ciki. Akwai malaman da yanzu masu sauraron su ba su wuce kashi 30 a cikin 100 ba in ka kwatanta da da. Ba wani almundahana suka yi ba, ba wani rashin gaskiya suka yi ba, amma saboda yadda suka yi ruwa suka yi tsaki a cikin harkokin siyasa.
To ya kamata mu yi kaffa kaffa da dukkan abin da za mu faɗa ko mu yi uwa mai makarɓi a cikin harkokin siyasan nan. Abu ne wanda ke gaskiya mai matsala. Kuma don Allah mu yi iyayi, bai kamata duk abin da ya taso sai mun yi magana a kai ba. Wannan yana ɓata ƙimar da'iya. Akwai wanda an jarrabe shi duk wani abin da ya taso sai ya yi magana. Babu ci gaba a cikin irin wannan. Da yawa masu irin wannan zaka sun tuka sun warware. Wani Allah Allah yake a ce shi ya fara magana akan wata matsala, a bakinsa aka ji. To sai ya zo ya barin baki, abin ba haka yake ba, ko bai fahimce shi a daidai ba, ya magana kuma ya ta babban kiya shi da kansa daga baya. To don Allah mu dinga yin kafa kafa da wannan. Abu na uku, mu iya ƙoƙari hatta amsa tambayoyi. Shawarar da zan bamu, ba dole ba ne sai ka amsa tambayoyi ran da suka zo na tafsiri. Ya zama daga cikin tsarin ka duk tambayoyin da za a zo maka da su a yau, to sai gobe za ka amsa su. Ka tara su ka tafi da su. Ka duba su a tsanake, wanne ne za ka iya amsawa iliminka ya kai, wanne ne iliminka bai kai ba. Yanzu alhamdulillah lokacin waya ne, akwai malamanmu, sai ka kira wanda ka gamsu da iliminsa da takawarsa, cewa malam an yi min tambaya. Ba kaskanci ba ne ba, ba tsiraici ba ne ka ce an maka tambaya baka yi amsa ba. Wallahi da yawa akwai mutane za su tambaye ni in ce ni ma sai na tambayo malamai na. In na tambayo zan kira mutum in ce to na maka alƙawari ni ma na tambayo malamai na ga amsar da suka ba da. Me mutum ya rago da shi? Abin da ka rago da shi. To amma wani zaka ga wai shi automatic ne, kawai lokacin tambayar ta zo dole sai ya amsa a nan. Ba daidai ba ne wannan irin abubuwan. Ito in ma ta kama an nemi ka amsa, in kaga baka gane ba ka ce a'a, a bari sai gobe. Wato ba wai fatawa ba, ba amsa tambaya nake so in ce ba. Sai kaga yanzu fatawa wanda suka yi zurfi a cikin ilimi, wallahi sai ga yadda suke wara'i. Yanzu Imam Shinkiti, Allah ji kansa da gafara da rahama, kowa san wa Shinkiti. Malamu suka ce ƙarshen rayuwa sai da ya daina amsa fatawa, kawai ya rufe. In aka tilasta aka tilasta masa, sai ce to da malam wani da malam wani da malam wani sun ce kaza, in gaskiya ne Allah ya ba su lada. Ta amma mu yanzu sai ga kamar ina da fatawa ake yi, har Allah Allah mutum yake. To ya kamata wannan abubuwan mu yi kaffa kaffa da su. Lallai ba duk abin da ta so sai mun yi magana ba. Harkar siyasa mu yi kaffa kaffa da ita. Sannan abin da shafi amsa tambayoyi shi ma dole mu yi taka tsantsan. Fatan mu Allah ya dora mu akan daidai, kuma Allah subhanahu wataala ya mana albarka ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin.